Kawai shi mutum ba za a bar shi ya sakata wala ba sai ka ce wata 'yar prison? Ha ba. Me ya kawo ki? Bani? Me ya kawo ki? Munafuka?
Inna ce ta ce dama in kawo miki abincin ki.
Zan je akwatuna na ne, zan je in sayar da su.
Ai nake ganin kamar akwatunan lefe na ne fa.
Akwatuna ne da na saka kayan lefe a ciki aka kai gidanku.
Akwatuna na na aure na.
Eh, aka kai kayan lefen aurenki.
Iyayenka suka kawo gidanmu.
Eh.
Akwatunan aure na.
Nawa zan je in sayar da su.
Wanda iyayenka suka kawo gidanmu a matsayin nawa da kayan ciki na aure na.
Eh, to menene?
Shine ka ɗauko yanzu?
Zan je in siyar ba?
Ka je ka siyar?
Eh.
Ka sha giya ne? Ko kana shaye-shaye ne? Ka fara shaye-shaye ne?
Ina gashe kika ban shaye-shayen na sha.
Ka fara shaye-shaye. In kuma ba haka ba to wallahi an jefe ka.
To in an jefe ni ma sai dai ke ce jifan ai.
Saboda ni Hanza Hanza ni da a Hamza kake a wajena, amma yanzu ka koma Hanza. To wallahi Hanza.
Hanza.
Hanza. Hanza. Saboda gaba ɗayanka irin kamar lissafin yara. In ba haka ba ya za a yi ka ɗauko akwatuna na mallaki na halaliya na wanda ko na mutu sai an fidda su an kai su gidanmu. Ko nufin ka za a bar maka su ne kawai ka ɗauko su ba izini ba komai saboda talauci ya ma katutu ka rasa yadda za ka yi shine za ka ɗauko ba izini ba ko ka je.
Wannan akwatukan ban ga abin da zai hana ni in fita da su daga gidan nan.
Kaga ɗauki ka maida mu, ɗauki ka maida su ɗaki.
Akan me zan mai?
Saboda nawa ne. Sannan ba na son in nuna maka ɗayan side ɗin nawa. Ba shi da kyau. Mai dama akwatuna na ɗaki.
Akwatunan nan na gama cinikin su a kasuwa suke. In kin fi su farashi kina so sai da miki. Wani abu ne a ciki?
Ɗauke su ka kai man ɗaki.
In kika ga abin da ya sa ban fita da wa'innan akwatukan daga gidan nan ba, to Firdausi ina gaya miki sai dai in bana motsi.
Kai Hanza, mai dama akwatuna ɗaki.
Ba zan mayar ba.
Baka ji ba?
Na ƙi.
Ka ɗauka ka maida mun su ɗaki na ce.
Na ƙi. Firdausi!
Hanza!
Firdausi!
Hanza! Na rantse da Allah in na ju ka san Allah ba fa tsoron ka nake ji ba a cikin gidan nan fa. Shiru shiru da biyayya fa da nake maka daban ne ba fa. Daban ne fa.
Bilki!
Firdausi ce wannan! Kalle ni bil wa. Firdausi, Firdausi a bakin aiki na rawa ka.
Firdausi!
Ah.
Wayyo!
Dauki akwatuna na ka maida min ɗaki dan Allah.
Wayyo Firdausi, wayyo! Na raba ki. Firdausi!
Da ni.
Wallahi na raba ki wannan dantsam.
Kwanji wa namiji zaka je ka nuna kwanji ai abun kuya ne daga ranar da ka daga hannu kada ki mace to daga ranar kuma ai ka tashi daga namiji.
Firdausi! Wayyo Allah.
Dauke suka maida min ɗaki.
Wayyo. Wayyo. Wayyo.
To wai ni yanzu me yake so na yi?
Kamata ya yi don Allah ka kira shi ka mishi magana. Irin yanzu abin Hamza ya wuce hankali. Kaya yake ɗauka yake siyarwa. Shi ne su fanka har silinda na gas. Kaga in tafiya ta tafiya zai zo ya fara buɗe akwatuna na yana ɗaukan kayan sawa na da su takalma da jakunkuna suna yana siyarwa. Amma yayin in ka kira shi ka mishi magana ai ina ganin abin zai so.
Firdausi, wannan fa ba wai wani abin mamaki ba ne, matsiyaci ne fa. Ya matsiyaci dan ya tsiya kuma za a riƙa wani cewa za a ce kaza za a ce kaza, babu mamaki a ciki. Tun lokacin da kika kawo Hamza guri na kika ce shi ne wanda yake so ya aure ki, ina san bai dace da ke ba. Amma kika matsa, ban san dalilin ki ba. Kuma ya ci gaba da halinsa, kuma yanzu sai ki zo ki ce min ga zance ga magana?
Duk da haka yaya, amma in ka kira shi ka mishi magana, ai ina ganin abin kamar zai ɗan yi sauƙi ko? In kuma ba haka ba, nan gaba gaba wallahi kaga irin su furnitures ɗina duk zai zo ya ebe ne. Kaga kuma furnitures ko ka sa kuɗi kwai masu tsada. Aka zo aka ebi furnitures, kaga duk da dai ba wani wannan ba ne a wajenka, amma dai ba daɗi asara ko kaɗan. Haba, ai abu dan amora in ya zo ya ɗauka ya fitar da shi, yaya ku ne a ruwa. Kawai ka mishi magana ne.
Wannan fa ba wani sabon al'amari ba ne. Ba abin da yake damun mijinki face talauci. Shi ne matsalarsa. Da haka ni me zan yi masa? Abu ɗaya ne kawai zan ce ki turo shi. Ya zo mu zauna da shi kamar yadda aka saba. Sai in ga mu ga me zai iya yanzu a sake bashi wani jarin. In Allah ya sa wannan karan ya murmure, al'amura su canja. Idan kuma ya sake lankwamewa, dama ai ba wai yanzu aka fara ba. Wannan kuma ƙaddara ki ce, sai ki tafi haka. Amma take note, maganar da nake so zan gaya miki ta gaba ita ce, ki daina zuwa min gida kai tsaye. Ya kamata ki riƙa sanar da ni idan za ki zo gidan. Ina buƙatar privacy. Ya kawai sai ki riƙa diran min dirim kawai sai in ganki a gida. Ba na so gaskiya. Bai yiwu ba kawai ki riƙa shigowa ba tare da kin sanar da ni ba. Don Allah ya kiyaye gaba.
Yaya? A'a. To me wani abun buƙatan privacy? Na ga nan gidanmu ne, sannan kai yayana ne, ɗan uwana. Akan me zan yi seeking for wani permission kafin in zo in ga yayana?
Ai na fi ki sanin haka, amma duk da haka nace da ke ki riƙa neman izini. Ah, kika zo kika tarar ni ba daidai ba fa. Ha haka ki? Ina da buƙatar in riƙa huta cikin kwanciyar hankali ne mu'amaloli na. A daina shigo min gida kai tsaye gaskiya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ki sanar da ni kina da baki kina da komai. Kawai sai dirim kawai riƙa zuwa in tarar da ke a daina. Na dai gaya miki. In kin gama sai ki wuce. Ni zan shiga ciki.
Yaya.
Wa alaiki salam Hajja Shukura ta. A'a kai. Sanda fitowa. Yawwa.
Eh, lafiya.
Lafiya lau.
Na faɗa maka idan ka zo ka daina tsayawa a ƙofar gidanmu, kai tsaye ka ce mai gadi ya buɗe maka gate ka shiga ciki.
To ai na ga gaba ɗaya ma wannan zuwan nawa na nawa ne? Ai na ga zuwa na bai fi na uku ba. Ai idan na zama ɗan gida ai ba sai an ce shiga da ciki ba, na so in wuf kawai zan yi in faɗa.
To amma idan na ganka a waje zuban min da mutunci kake yi, kaga ba da mota kake zuwa ba, duk sai mutunci na ya zube a unguwa.
Gaskiya ne kuma fa haka ne fa. Amma kuma ai motan ma ai tana nan tafe insha Allah. Amin. Eh kar ki damu, tana nan tafe za ta zo.
Kullum dai haka nake ji amma dai shiru.
Za ta zo.
Ba damuwa, ka zo mu shiga ciki.
Wai mu shiga? Allahu akbar. To mu shiga.
Lafiya lau wallahi, ya gajiya.
Ai in gaya miki, sanyin da ya shigo wallahi jikin mutum mutuwa yake. In na tashi da safe gaba ɗaya sai in ji jikina ya mutu.
Haka ne wallahi.
Ke Nana? Me hakan? Zaman kuma na uban me kike a gurin? Eh? Ruwan da kika ɗeban ne sai ki wani zauna kin huta? Ke ki kiyaye ni munafukan yarinya, saboda kin ga ubanki ya dawo? Kike neman ki sani a bakin ubanki ko? To wallahi tallahi ki kiyaye ni. Uban naki ma mai bareke. Munafuka.
Ladidi. Ladidi, dan haka kike yi? Yaushe kika canja kuma? Kullun cikin aiki, ita ce girki, ita ce shara, ita ce wanke wanke, ke kina nan zaune? Kuma shine ba za ki ga daidai ba?
Kin ga soyayya dan Allah bana son munafunci. Bana son munafunci yauwa. Ki iya bakinki. In bata je ta ɗebo mu ruwa ba, so kike ni in fitan je ɗebo ruwan in zo in mata girki in bata ta ci ubanta ya ci? Ba zai yiwu ba.
To, haka ne? Me ya kawo na munafunci? Ba magana gaskiya bace, shi yaro ai da hutu.
To wai in ban da abinki, idan ban sa ta aiki ba so ki in tashi in yi aikin da kaina? Ni zan fito wajen ɗebo musu ruwan zo musu girki in ba su?
To, haka ne?
Gaskiya ne. Gara ki dinga gaya mata gaskiya. Saboda ko da yaushe ba ta son gaskiya. Ladidi, Ki ji tsoron Allah. Ki tuna fa yarinyar nan fa Nana amana ce fa a wajenki. In kin ga dama ki riƙe amana. In kin ga dama kuma ki ci amana. Ni dai Allah ya gani. Ina iya bakin ƙoƙarina.
Sai kuma kai malam kanka ake ji. Ka in mata faɗa kenan, so kake nin fitan jan ɗebo ruwan kenan, to ba zai yiwu ba.
To, Ladidi. Ina yini?
Lafiya lau. Suwai bai na gajiya.
Na gajiya. Ya gida?
Lafiya lau.
Ya yara?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Sai wani gaya mata gaskiya wannan kawar take. Sai dai Allah ya kyauta.
Haka abin yake? To Allah ya kyauta.
Kai, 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 kai. Da wasu abubuwa wajen guda uku. To ke, na kika samu kuɗin da kike wannan dahuwar bayan ni dai na san ko aho ban bari ba da zan fita daga gidan nan. To banda abinki ai ke ɗin ce saboda na san ki ne. Yanzu nan sai ki je ki haɗo bil ki ciyo min bashi ki zo ki min girki. In zo in ci ina su da kwano nan ku ashe tumujin bashi ne a kaina. Dan wallahi idan bashi kika cike girkin nan ba zan biya ba.
Ka ji ka iya cin amma in ka ji harkan kuɗi ba a'a. Kana ji? Amma sai ka manta da hankalinka ba. Yayi ne ya kawo min kuɗi. Shi ne ka sani kuma a koda yaushe ina so in faranta maka. Na ce bari in ba da mamaki.
Yau kenan ya ga dama ya yi niyya ya waiwaye mu.
Yayi ya ga dama.
Ya waiwayi maraicin mu.
Wai me yasa ka kullum dan Allah in ka tashi faɗan abubuwan ka baka faɗan abubuwa masu kyau akan yayan?
To saboda yayin naki ne ba wani son ki yake ba. Amma ke kin kasa fahimta ni ɗin da ke gani ni ne dai masoyin. Eh, ki duba cikin yanzu yanda ya bar mu cikin talauci yana can shi kuma yana wadaƙa da dukiyarki da tashi.
Kaga, kwantar da hankalinka. Yanzu ma ya ce in gaya maka. Ka je zai baka jarin da zaka na juyawa.
Iye?
Wallahi.
A ke da Allah dan Allah ki bari. Wai ina zuwa zai bani jari ko kuma a'a zai ba mu gadon ki haƙƙinmu da yake hannunsa.
Bai ce min gado ba. Amma dai ya ce min zai baka jari kana juya saboda wannan halin rashin da muke ciki.
To ai kuwa ai ban ga ta zama ba an ce wai aka ce wai an saci ɗan ɓarawo ko? Ai wannan abincin ma ai ba zan iya zama in ci wannan abincin ba. Ai tashi zan yi yanzu kawai in tafi gurinsa saboda ba a sanya da irin wannan kiran. Ki wallahi ni da kin gaya min ma ba ma zan zo gidan ba daga can kawai wajensa zan biya.
Da ka tsaya ka ci wallahi in ka ga irin wahalan da na sha yanzun nan fa zama na. Niyya ta na so in zuba mana mu ci tare.
Wannan bayanin da kika min sai na ji na ƙoshi. Kina ji na? Yanzu kawai bari in je in same shi.
Hamza! Ana kiran ka waya. Shukura kuma?
Na? Ba ni mana.
Na tsaya, wace ce Shukura?
Ban. Haba. Shukura kuma a wayata? Ni a wayata ba wani shukura ai.
Gashi nan ni fa na ɗan wayan fa a hannuna, wai hannuna fa har ta katse ba.
Shiram kika gani ba magana shukura ba. Me wani shukura a wayata?
Magani.
Kuma me hawa?
Amma gaskiya gaskiya an har bar ma gaba kuma adalci ba wallahi. Shukura kuma. Shukura kuma. Za ka sani. Za ka dawo wallahi sai ka fayyace min wace ce Shukura a gidan nan. Na rantse da Allah. Wallahi da gargaje ka da gilasai ba wani abu ba.
A Hamza, abin da ya sa na ce ka zo, Firdaus ta gaya min da halin da kuke ciki a gidan da kuma irin matsalolin da kuke fama da su na abin da ya shafi rashin sana'a.
Gaskiya ne.
Shi sa na ce ka zo mu ji ta ina za a iya baka gudunmawa.
A ai yaya, wallahi gaskiya ne abin da ta faɗa. Eh, saboda ai ana cikin wani mawuyacin hali. Ai rayuwar ta yi kicin kicin, ta kicinci ne ta ɓangare na. Kuma ga nauyin ba iya ma na iyalin ne kawai ba. Nauyin akwai na iyaye wanda ya rataya a wuya tun bayan rasuwar mahaifi, kuma duk mu ne dai muke ta ɗawainiya wallahi.
To ai laifinka ne, Malam Hamza. Ni ban san dalilin da ya sa kwata-kwata kai ka ƙi jinin ka je ka aikin kamfani ba. Ga mutane nan da dama suna aiki a kamfanin kuma suna samun abin da asirinsu zai rufu. Na yi da kai, kai ma ka zo a samu maka guri don ka samu ka maƙale ka samu abin da za ka dogaro da shi. Amma na rasa me dalilin da ya sa kai baka so ka aiki tare da sauran mutane a kamfani. Tunda muna da damar da za a saka ka aikin kamfani a baka albashi.
Ai yaya, ai wannan ne ban saba da shi ba saboda ban taɓa yi ba. Eh to kaga irin wannan abin da baka taɓa yi ba, in ka je za ka yi ta gurzuwa, kuma abin da ake tunanin kuma ka ga bai zama dai yanda ake ainihin abun nan ba. Amma dai ni da na ɗan fi sabawa, inda dai zan ɗan juya ɗari da kwabo haka dai kasuwanci dai jari, eh insha Allahu haka dai aka samu jari, to wannan Allah ya yarda ina ganin ai zai fi daidai.
Yanzu kamar nawa kake da buƙata da zai iya taimakon ka ka fara sana'a?
Eh to gaskiya yaya, ina ganin ai in dai jari ne dai haka ake so dai a ɗan soma ɗan taɓawa, kamar dai miliyan 5 zuwa 6 haka dai a talauce, ai zan iya ɗan farawa in ɗan gurgura muga kuma yanda Allah zai yi.
Miliyan 5, miliyan 6 su ne a talauce? Kai? Hamza? Miliyan 5 da shidan su ne a talauce? Ba ka da 6,000 taka? Kana maganar miliyan 6 a talauce?
To a yaya, ina ganin masu manyan harka na ga ana sa har wajen miliyan 100. Ai babbar harka na ga, to ai kaga kuwa ai miliyan 5 ai na ga ai ba wani yawa ne da ita ba.
A'a, wannan ai baka nemi zaman lafiya ba. Ai bari in gaya maka, ni nan kan ka zo ma abin da na ƙaddara a raina. Zan nemi maka mulmulo maka kamar miliyan 500,000 haka na so in samu in baka. Ka samu kai ma ka fara. Ga sana'o'i nan. Yara ga su nan a titi suna, akwai yaron da ƙosai yake yi da kunu kuma ciniki yake yi. Kai ma duk kana dama haka. Taliya 'yan yaran nan ka zo ka buɗe guri kana yi ana cika aka gane ka iya dahuwa, ciniki za ka yi. Akwai sana'o'i da dama. Amma tunda na lura kai kana da ɗan buƙatu da yawa, zan ƙara maka 200,000 a kai sai a baka 700,000. Tunda dai an riga an zama ɗaya, kai ma ɗan uwa ne ko ba haka ba? Yadda take ƙanwata dole kai ma zan kalle ka a haka. Sai a yi maka ba komai, na san Allah zai duba mu ma sai Allah ya ba da ladan haka. Haka ka ajiye min account number ɗinka, samun ta sunan ta message na shiga sai in sa ma 700. Allah ya mata albarka.
700? To shikenan. Na gode.
Nana? Kin gama aikace-aikacen da na sa ki da ganki a zaune ba kya komai?
Eh, na gama inna.
Kin gama?
Inna, abinci na.
Abin da kika sani kenan. Abinci abinci. To babu, ya ƙare, ki jira na dare.
Na gani nai kin ce sai na gama miki ayyuka za ki ban abinci, kuma na ga na gama.
Ce miki nai babu, sai an jima da daddare ki jira.
Inna, dan Allah ki taimaka, yunwa nake ji, tun safe ban ci abinci ba.
La ha ilaha illallah sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Nana, sharrin da zaki min kenan? Sharrin da zaki min kenan Nana, ki can ban baki abinci ba tun safe? Allah dai yana gani Nana. Tunda ni zaki wa sharri, Allah sai ya mana hisabi tsakanina da ki. Munafukar yarinya kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai daman na ce maka zaka har gida ka same ni. Baka faɗa min ba. Wace ce Shukura?
Ke. Ba zan je wancan yayin naku ya rena min hankali, ya mai da ni wani wanda ban san me nake yi ba, ke ma ki zo ki ɗora min da wani ɓacin ran.
Me ya faru?
Wai wani ke wai dangin nan naku matsiyaci suka mai da ni ma ko me? Me aka 700,000? Ni na yi tunanin kiran da ya min wasu miliyoyin kuɗi masu nauyi zai ɗauka ya bani, 700,000 ce za ta yi min maganin matsala ta?
700,000 da raina shi kai?
Na raina. Me za ta min?
Lallai Hamza. Ba guminka ba, ba wahalanka ba, ba komi naka ba, a ɗau 700 zuwet a miƙa maka. Ba siɗi ba saɗaɗa don kawai ka ja jari, ka zo kana rainawa. Mare na kaɗan dai ɓarawo, in ji Hausawa.
To ai ta faru ta ƙare, ni yanzu na daina ɗora idona akan dukiyarku, don haka zan fita in je in nema, ni ma in yi dukiya, in yi arziki, in zo in ma fishi.
Huta roro, kaga huta roro, ba kai ba dukiyanmu, ba kai ba dukiyan yaya, ka gane naka dai. Shikenan, kaga dama ka bi Bill Gates ma ba damuwarsa ba ne shi. Kowa ya san rabon su zuci, ka gane? Ba shi da matsala. Amma ni dan Allah an tambaye ka, baka da cutar hassada kuwa? Time to time haka.
Ba zan wa hasada.
Wai shi Alhaji yayan nawa.
Yayan naki shi ne ya tara dukiyar, shi ma ba tara aka yi aka bar masa.
Ai an bar maka ai.
Tarawa aka yi aka bar masa, idan ne ma yi ina ya isa ya tara wannan dukiyar.
Ina wanda aka bar maka? Ai wai wace a bar wa mutum ma. Kaga Hanza, wallahi wannan ƙananun maganganun duka daina su, suna daga cikin ƙyashi. Kaman ƙyashi ne wannan.
Ƙyashi me? Dama dukiyar gado wani albarka ne da ita, wanda ya mutu a kan shi albarka take, kuma ya riga ya tafi da albarkarsa.
Wallahi kana tare da cutar hassada.
A tsaya. Lallai yau an kwashi yunwa.
Amma tsaya ki ci. Kan ki ci abincin nan? Tukunna mana ce miki mam. Abincin nan kika ci shi bashi kika ci. Wanda kuma sai kin biya.
Me kike so in miki? Saboda na san tunda nake da inna bata taɓa baki rabin irin wannan abincin ki kawo min. Amma ki sani cewa duk abin da zaki sa ni ba zan taɓa saɓa wa Allah ba. Saboda na san ke kina saɓa wa.
Ba wani abu zaki ba, zaki saɓa wa Allah, tsaya ki ci. Sadaukarwa zaki. Ehe, na san jiya kin kwana da yunwa, kuma kin yini da yunwa, yau ma hakan kika wasa, hakan za ta faru.
Ta me?
Yawwa ko ke fa 'yar gari. Soyayya Audu nake son ki sadaukar min. Ehe, kina kallo kin kwararo min ido. In kika sadaukar min da soyayya Audu, abinci ko kin ɗinka cin sa a gidan nan. Saboda ke kaɗai ce za ki iya fitowa ki ce mai ba kya son sa. Ya haƙura da ke, ya karɓi soyayya ta. In kika fito kika ce ba kya son shi, Na tabbata zai karɓi soyayya ta. In kika yi haka, abinci sai kin ture.